Littafi Mijin Bozuwa kashi na 34. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gani cikin littafin Mijin Bozuwa kashi na 34 wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Anti Dahara da mutanenta suka ɗauki nauyin kawo muku shi saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A ci gaba da labarin namu, mun kwana ne inda AA zai fita yake faɗin, "Ki fito mu tafi gida don ina son tafiya." Ban amsa mishi ba na fita, muka shige wurin Momi inda ta ƙara yi mini nasiha, ta raka ni na sallami sauran mutanen gidan muka fito waje, na same su suna zaman jirana a cikin mota. To takaitacce kenan, a halin yanzu za mu ɗora daga nan ɗin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai. Ga mu cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 3 da 4. Bayan mun baro gidan ne, kafin mu ƙarisa gida suka kira inda ya shigo, kira ne ya shigo wayan shi, ya ɗauka tare da sallama. Bata amsa sallamar ba ta fara faɗin, "Samad, idan baka dawo ba fa zan zo wallahi garin nan in same ku. Wato kai ga ka mai amarya, ka ɗauke ta ka je can kuna jin daɗi, ita ni kuma da kai da ita kun bar ni anan." Yace, "Ba na son iskancin banza da hauka fa." Ya kashe wayan shi. Ni kuwa mota na tsayuwa na buɗe na fice daga ciki, ban ma tsaya jiran su ba tunda yanzu na san a hanya suke, na san kuma hanya ba sai an nuna mini ba. A falo na samu su Anti Fati, da sallama na shigo. Bayan mun gaisa ta ce, "Ya mutanen gida, su Hajiyan suna lafiya?" "Lafiya lau suke, suna ma gaida ki." Na wuce sama inda na je wurin ɗakin na nan yanda na bar shi, na tuɓe na faɗa na fara gyara ɗakin, sai da na gama na dawo ƙasa saboda shirun da yawa. A kicin na hango su, nan na nufi kicin ɗin na ce, "Ashe kuna nan tana?" Eh, Anti Fati ta yi magana haɗi da juyowa gare ni. Na shigo kicin ɗin ta kauce min, na ƙarisa shigewa can ciki. "Yawa anti, me za a dafa mana ne? Sai yau Mama Laraba ta huta." "Haba, ki bari ta yi aikin ta mana Hajiya, ki bari zan iya ai." Na ce, "Babu komai, kar ki damu. Na gaji da zama guri ɗaya ne, ina so na ɗan motsa jikina." Anti Fati ta rasa me za a girka a gidan yanzu. Kin san shi ɗin ɗan matsala ne wallahi, a zo ma a yi ya ce ba shi yake so ba. Ina ga kamar tun da daddare ne zai fi kyau a girka masa tuwo, tun da dai dare bai yi ba. Na ce, "Idan akwai kayan aikin za a iya ai." To shikenan. Nan ta juya ta fice daga kicin ɗin, muka fara aiki da Mama Laraba, wadda kusan aikin ne ce ma nake yi, tana miƙo mini abubuwan da nake buƙata ne. Bayan magariba mun gama komai ɗauke da buƙata har mun fitar da shi duk abin da ake buƙata mun kai falo, inda sai da na shige na yi wanka na ga period nawa ya zo mini. Wanka ne na gyara jikina na fito, ina expecting ɗin zuwan shi dama. Na zo da pad ɗina inda na shirya na feshi jikina da miski mai ƙamshi, na samu wuri na ɗan kwanta tare da buɗe datan wayata. Saƙonni suka fara shigo mini wadda kusan yawanci na 'yan makarantarmu ne, suna taya ni murnan aure tare da yi mini ƙorafin rashin faɗa musu da ban yi ba. Ina cikin basu amsoshi ne ya shigo ɗakin, ya sauya kayan jikin shi. Kallo ɗaya na yi masa, na mai da hankali na ga abin da nake yi. Takowa ya zuwa bakin gadon nan. "Abinci fa madam?" Na shigo ci ne. "Me na ci? Kafin in shigo, taso mu je falo," ya ce mini. Na amsa in ce, "Amma dai ka san hakan bai da kyau, don ita ma tana son keɓewa da kai yanzu, tunda ita ka zo yi wa wannan hutun ɗin. Zan dinga takura muku ne? Abinda mutum bai so kada ya yi wa wani, don shi ma idan aka mishi ba zai ji daɗi ba. Ashe malama na kawo gidan ban sani ba, ban zaci malama ba ce ai. Sai dai gaskiya matarka tana buƙatan ka a kusa da ita yanzu. Ban ga dalilin da zai sa ka takura ma rayuwanta ba. Ina da hankali fa ne. Za ki tashi mu fita ne ko kuma yaya menene? Zuwan nan ne zai takura mata? Haba yallaɓai, ni dai ba zan fita ba gaskiya, ka bar ni please. Sunan da na samu kenan yau kuma kenan a gurinki." Na ce, "Ai ina ga kamar yallaɓai ɗin hakan dai zai fi na mulki ne." Ya ce, "Lallai kam, tun da dai ina gaban gimbiya ai na zamo yallaɓai ɗin. Kai dai ka sani kana dai gaban matanka, ni menene nawa a ciki wannan kuma?" Ya juya tare da faɗin, "Idan baki fito ba ba zan ci abincin ba ne ma." Yana faɗan haka ya fita. Abin da ya faɗi ne ya sa ni tunani kada fa su zarge ni idan ban ci abincin ba, tunda ni ne na girka da kaina. Na miƙe na fita, na sauko, ya tsira mini ido, na ƙariso na samu wuri na zauna. Yaran suna gefe suna cin nasu abincin. "Afan, kun dawo, ya makaranta?" Na yi magana lokacin da nake zama. Na mayar da hankali na gun yaran daidai lokacin da Anti Fati ta fito, har wannan lokaci tana ɗaure da zanin da ta wuni da shi a jikinta.
Ba tare da ta yi wa kowa magana ba ta samu wuri ta zauna, ba ta yi magana ba, shi ma bai mata magana ba. Sai yaran nan da muke ɗan hira a falo, ƙaramin ne ya ce min, "Yau anti, 'yan school ɗinmu sun ga daddyn mu, sukan ga daddyn mu." Na ce, "Ashe ka ji daɗin hakan?" Ya gyaɗa kan shi haɗe da dariya. Na ce, "To shi kenan, idan daddy yana gida zai dinga kai ku makaranta koyaushe, kuna jin daɗi ko? Ke fa nake jira ki bani abinci." Yayi mata magana, ta juyo ta ce, "Ga abincin nan ai an gama tun ɗazu." Miƙewa ne daga inda nake zaune, na ɗauko plate uku na jera a gabansu, na fara zuba musu. Na aje mai, ya ce mini, "Thanks." Na zuba mata, na ajiye mata gabanta, ta dan zuba, na zuba nawa kaɗan, na koma gefe na zauna ina tsakuran shi saboda bana jin cin abinci. Ina gamawa na miƙe na bar wurin tare da kwashe kayan da muka yi amfani da su. Yau kuwa dai su Afan suna can inda muna nan kuwa ban koma wurin su ba, a haka muka kasance. Bacci ne ya fara ɗauka na, ban riga da na rufe ɗakin ba. Ya shigo da sauri, na zabura na tashi, ina tsoron ya aikata min abin da ya aikata mini jiya. "Me haka ne? Ba bacci kike ba?" Na ce, "Bacci nake ji dai." Na miƙe zaune, ya ƙariso inda nake zaune, ya samu wuri ya zauna. "Akan me zaki girki? Ba na hana ki wannan aikin ba? Me amfanin masu aikin da na ɗauko?" Kallon shi ne na ce, "Idan dai dan girki shine aiki, gaskiya na yi. Ina so na riƙa motsa jikina, ba wai don wani abu ba." "Motsa jiki kike so? To ki bari in taya ki motsawa." Da sauri na yunkura zan tashi, ya riƙe ni, na kasa tashi daga inda nake. Kokuwa muka ɗan fara yi da shi, ina ƙoƙarin ƙwace kaina daga gare shi, na kasa. Danne ne tare da raba hannuna ya shige ina tsakiyan shi. "Ban so hakan ba, dan Allah kai haƙuri ka sake ni, ka san hakan bai da kyau fa." Faɗa masa ne cikin wani murya na da yake rawa yake cewa, "Menene bai da kyau dan miji ya riƙe matar shi?" Zan yi magana ya ce, "Please." Ya haɗa bakina da nashi ya fara tsotsa, ina ƙoƙarin ƙwacewa amma na kasa saboda ya fi ƙarfi na. Sai da ya jagwalgwala ni yadda yake so tare da cusa hannuwan shi cikin ƙirjina da ƙarfi, na zabura ina ƙoƙarin ƙwatar kaina. Har ƙasan mara na sai da ya kai inda yake buƙata, ya taɓo fat na, ya sake ni haɗi da faɗin, "Na manta, lokaci ya yi fa." Ya miƙe yana gyara rigarsa wadda ya takure wurin kokuwa da ni. In kin fita, Ubangiji ya bi min haƙƙina a kanku, ‘yar uwa, ba zan yafe ba fa." Lallai kam. Ba yadda dai za a ce dai. To, ni dai babu ruwana da wannan lamari. So don haka muna cikin littafin Mijin Buzuwa kenan, kashi na 34. Allah sarki, rayuwa kenan. Da ƙyar na samu ya rabu da ni bayan ya tabbatar da bana da tsarki. A haka na kwanta cikin wani irin yanayi har gari ya waye. Tunda na tashi na shige kicin na fara aiki. Na kusa gama abin da nake girkawa kenan Laraba ta shigo kicin ɗin haɗe da faɗi, "Cikin bacci nake jin ƙamshi na shiga hanci na, ashe ke ce a kicin, Hajiya?" Gaida ta ne da ina kwana, ta amsa cikin jin kunya da daɗi da godiya, tana kallon kicin ɗin yadda na gyara komai ya tas tas, sai walwali da ƙyalli yake yi. Sai da muka gama ayyuka muka jera komai inda ya dace, na koma ɗaki domin na je na watsa ruwa na ɗan yi wanka. Inda ya fito daga wanka, na riga na sa har ya sa ma jikin shi tufafi, sai gashi a ɗaki na. Na gaishe shi, sai da ya ɗan yi fuskan shi nan tukunna wadda ya tashi daga bacci, babu walwala a cikin fuskan shi. Daga inda yake tsaye ce, "Ki shirya, za mu koma Abuja yau." Na ɗago kaina na kalle shi, ya ce, "Kin ji me na ce aiko?" Na ce, "Da za ka bar ni a nan, in ba dan karatuna ba ma da zamana a nan zai fiye mini, wallahi zan fi jin daɗin zama a nan." Wani kallo ya mini, bai yi magana ba, ya fita. Na fara shirin kayana, duk da dama ba wani abin nan ba ne, wani kaya ba ne haka. Bayan na shirya ne na sauko ƙasa na samu anti a falo, don haka na nufi ɗakinta domin na faɗa mata, wai ban same ta ba, na nufi ɗakinta domin na faɗa mata. Allah sarki. A ƙofa na tsaya da sallama, ta amsa mini daga ciki, sai kawai na shiga. Har wannan lokaci tana kwance, jikinta ba riga, ba ta yi wanka ba. Gaida ta ne inda na fara gaishe ta tare da mata bayani. Murmushi ta ce, "Yanzu na kora su zuwa Islamiyya, yau ba su shiga boko ba, ba su da shiga boko." Abin da na lura da shi shine maganan ɗiyanta, maganan yaranta na sa ta farin ciki. Maganan ne kaɗai za ka yi mata kaga farin ciki a fuskanta. Daga inda nake na ce, "To, ya faɗa miki cewa yau za mu koma? Don ni ma yanzu ya shiga yake shaida mini batun tafiyar mu. Gashi kuma su Afan ba su nan, za mu tafi kila.
Dan Allah anti, zan so idan an musu hutu su kawo a kawo su Abuja wurin mu su yi hutu tare da mu. Ta miƙe tare da faɗin, a'a amarya, ban miki wannan alƙawari ba gaskiya. Yaran da ko wanda ya haife su bai damu da yanayin da suke ciki da lamuran su ba, ta ya zan tura su zuwa can su je su zamo abin tausayi? Muna tare da su, yaya aka ƙare? Ballantana sun tafi su kaɗai ba tare da wani abin nan ba. Na ce, haba anti, ba na so kina faɗan haka, kar ki manta gidan ubansu za su je hutu ba wani gida ba. Daga inda take tana gyara zama tare da gyara ɗaurin zanin da ke jikinta gaba a gaba da kyau, tana faɗin, amarya kenan, zan iya tura miki yara ko zuwa ina ne saboda na yarda da ke kwana biyun da muka yi da ke. Bayan haka kuma ina da labarin halinki da komai naki a gurin su momi da su Binta. Sai dai matsala ɗaya ne, ba zai yiwu in turo miki yara zuwa Abuja ba saboda matsalan kuma ke da kanki kin sani Nafisa ce. Na dago kai na kalle ta nace, Nafisa? Ta ce, ƙwarai kuwa, dan na fi ki sanin wace ce Nafisa. Yanzu kika shigo kila baki fara sanin halinta ba ko wani abu nata. Halinki kawai Khadija ya sa na aminta da ke da kuma ‘'ya'yana, wadda idan Nafisa ce ko minti ɗaya ne ba zan aminta da haka ba. Ki yi haƙuri, na ce da ita, dan ta bani tausayi yadda take magana. Amarya, matar da bata ƙaunar ɗiyana ko na saƙon ɗaya, ta jinin ta ƙi jinin ta buɗe ido ta gan mu tare da mahaifinsu a gidan nan. Idan kuma ya kasance yanda kuka zo da mijin nan ban isa saka shi a ido ba, haba dan Allah. Yanzu ma dai abin yayi sauƙi ne da har zai iya kwana a ɗakin mu, amma ya abin zai kasance haka har na ƙara ganin shi sannan in tura yarana inda take? Ai abin da ta yi musu a idona ma ya bare kuma wanda ba su na. Na ce, anti kenan, ba wurinta suka zo ba fa, gurina suka zo, kuma gidan ubansu ne, babu wanda zai hana su abin da suke so. Don haka ki yi haƙuri kawai ki turo mini su, ko kuma ni na zo na ɗauke su, babu abin da zai faru. Shikenan amarya, ba zan je ba, su ɗin dai su ma gaskiya ba za su zo ba, a bar su kawai inda nake shi zai fiye mini. Na gode da abin da kika yi min, kin nuna mini ke ɗin mai ƙaunar mu ce, ko babu komai kin nuna min so tun da kin so ƴaƴana, kin gama min komai a rayuwa. Shiru ne can kuma na ce, ya kamata a ce a halin yanzu kina zuwa hutu Abuja duk lokacin da yaran suka samu hutu sai ki zo, tun da dai ina ga kamar hakan ɗin ba wani abu zai ƙara kawo shakuwa tsakaninsu da mahaifinsu. Haka ne, amma gaskiya ba zan iya zuwa ba, ke dai kawai mu bar maganan zai fi. Na ce, idan ke ba. Ya shigo ɗakin ya same mu yana kallon mu, kallo ne mai kama da zargi tare da magana, sai dai ganin shi bai hana ni ƙarisa maganar da zan faɗa ba. Na ce, idan ke ba za ki zo ba, yana da kyau ki bar su su zo su yi hutu wurin mahaifinsu tun da can ma gidan shi ne. Dariya kawai ta yi haɗi da gatsine ta zo ta za su zo wata rana tun da kin kwaɗaita da zuwan nasu, za mu zo hakan ɗin tun da suna son zuwa su ma. To shi kenan anti, sai na gan su kenan. Idan ma ba su zo ba ni zan zo na ɗauke su. Shikenan. Na juya zan bar ɗakin, yana tsaye yana duban wayan shi bai yi magana ba. Na bar shi na fita zuwa ɗakina, ina bugawa ya Amina waya, za mu koma Abuja in je shi. Ta ce, yau kuma Khadija gashi baki shigo wurina mun yi magana ba. Na ce, haka muka zuba haka kawai na mata kuka, an tauye ni ne kawai. Dariya ta yi min ta ce, aure kenan Khadija, aure dama haka yake, baki ji ana ce aure yaƙin mata ba? Kin sani fa, na san dai idan za ku wuce za ku ratso nan. Idan ai shi ya shigo tare da faɗin, in mun fito mu tafi. Na kulle ɗakin barki ɗin a wurina shine ɗakina a nan gida. Ya yi magana kenan ya sa hannu ya ɗauki jakana da na aje a ɗakin, ya je ya saka shi ya miƙe. Na yi abin da ya kamata da handbag ɗina, na yi ɗakin ɗin na masa kallo, na rufe na sauko ƙasa. Anti Fatina nan na same ta tana jiran saukowa ta. Na zo inda take ina gyara mayafin da ke kaina haɗi da faɗin, to anti za mu tafi. Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, Khadija na gode, na gode, wata rana kenan zan zo wasu afan hutu tunda su ba zuwa za su yi ba. Yana tsaye ya yi kicin kicin da fiskan shi babu annuri. A wajen muka samu Yusuf da sauran direbobi suna jiran mu, inda suna ɗiban ɗayan motar ɗin kuwa, inda ya fito tare da faɗin, da matsala ne Yusuf? Yusuf ya juyo yana faɗin, iska kawai zai ƙara mata, idan mun fita sai mu fara tafiya. Ya yi magana rai a ɓace, yi wa direban motar Magana, ka san bana son haka, shi yasa nake cewa kowa ya dubi mota kafin mu tada tafiya. Yallaɓai, ban san za mu koma ba, tunda jiya na zo na ɗauke ta na kai aka ƙara mata. A family house ɗin nan da muka tsaya ne, sai dai da muka ɗan tsaya muka gaisa, inda mun yi magana da komai mun sallame su. Sai kallon su nake ina cewa a raina, samun duniya ma wahala ne, dubi yadda yake wa dattijan nan faɗa dan Allah. Mun shige ciki mun gaisa da mutanen da suke wurin a gidan. A ɗakin Hajiya Mama kamar kullum muka yi shigan ƙarshe. Bayan mun gama ne da nasiha da muka yi, inda muka yi hira sosai, na jaddada wa Binta zancen zuwan da na ce za ta yi wurinmu da ita da Zainab dan mun yi magana ne. Inda muka fito domin tafiya har yanzu a gaban hajiyarsu, a daidai lokacin da take faɗin, kasan dole sai ka mata lefe ko kamar kowa, dan iyayenta sun dubi ƙorafinmu ne suka aura maka ita a haka, don haka za a san abin da za a yi a fitar mata da haƙƙinta. Nan muka ja muka tsaya, na yayi niyyar komawa ɗakin inda muka fito, ta ce, dawo ki zauna, ba wai wani magana ba ne muke akan zancen laifinki ne da ba a miki ba har yanzu, tunda dai auren nan ba shiri aka yi masa ba duka ɓangare biyu. Kaina na ƙasa saboda kunya akan dai hakan ɗin kuwa suka gama. Iyayena sun gama sayar min da daraja na a idon kowa, sai dai biyayya ne da ya rage mini. Ban kuma tuno da zancen wani lefe na ba. Ta juyo kaina haɗi da faɗin, ba mu da abin da za mu saka miki da shi da kuye da iyayenki sai dai addu'a, domin ba kowa ne zai mana wannan abin a wannan zamani ba. Khadija, ki ji tsoron Allah. Na ji kada in ji wani abin asha ya fito daga ɓangaren ki. A yanda muka yi don haɗin zumunci da kuma aminci, za mu fatan abin ya kasance haka. Kada ki ba mu kunya don Allah, ki daure ki ba wa dukkan maraɗa kunya. Momi ne ta shigo da wani leda mai ruwan bulu da ɗan girma, tana faɗin, masu tafiya babu sallama, to ga abin da kika samu, ki yi haƙuri da shi. Na rubuta duk abin da ya kamata a ciki da bayanin komai da yadda zaki. Godiya ne na karɓi ledan daga hannunta, na ƙara ƙasa da kaina, ina ji kamar hawaye zai zubo min. Baban gida, amanar ɗiyata yana hannunka, muna ƙara damƙa maka ita, muna fatan ke kuma zaki bi mijinki sau da ƙafa. Muryar shi na ji cikin rashin tsammani yana faɗin, momi, ku dai ƙara ja mata kunne ta fita harkar Nafisa. Nafisa ta kasance wani irin yanayi ne, ta daina mayar mata da martani. Tun yanzu sun fara ne, in ji Hajiya Mama. Ya ce, mama kenan, kin san halin Nafisa kan kishi, zuwan da muka yi babu irin zagi da bata mini ba. Na san idan muka koma za a yi tsiya, hakan yasa nake so kar ma ta kula ta, kar ta biye wa haukanta. In za ki tsaya kina biye mata, kina biye mata, abin ba zai mana daɗi ba. Momi ta ce, kada in so jin hakan na faruwa da ke Khadija, ba za ta so ki ba. Haka suka yi da Fati a baya, yanzu kuma ta dawo gare ki. Hajiya Mama ta ce, ba za su zo ɗaya ba ai da Khadija, ke mai ilimi ce, ki yi amfani da ilimin ki, sannan kuma yaron nan kwanciyar hankali yake buƙata, don haka ki yi haƙuri. Wayan shi ya ƙara, ya miƙe ya fice daga ɗakin. Ta ce, Khadija. Na amsa a sanye. Ta ce, da Allah ku sama ma mijin nan naku lafiya, ya nutsu ya dawo kan hanya. In kika yi duba da halin da yake ciki a halin yanzu, kin san akwai abubuwan da yake buƙata. Kin ji yadda matan shi take masa maganganu da zagi da wani magana, ya faɗa da bakin shi yanzu. Yana da kyau ki nutsu, ke ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali a wajen ki. Mun san dai an yi auren nan naku saboda muna fatan samun sauyi a gare ki ne. Don Allah, ke mai ilimi ce da hankali, ki yi abin da ya kamata. Kin ga mu nan da kika gani, tun da kika shigo kika gan mu a haka, kin san dai ba wai babu kishi tsakanin mu ba ne, a'a akwai shi. Kaina na ɗago na kalle ta, ƙwarai kuwa akwai kishi tsakanin mu, amma muna kishin mu ne da ilimi da hankali, ba wai wadda Allah zai wadare da mu ba. Don haka Khadija, ki nutsu, ki fahimci wace ce Nafisa, ki san ta inda zaki bullo wa haukanta. Ban ɗauke ta a cikin mutane masu hankali ko kirki ba, ni kina da ke kuma kina da ilimi na boko da na addini, to don haka ki ta kai kukanki ga Allah da kuma neman kariya daga sharrinta, saboda tana da makirci da sharri fiye da tunaninki, amma kuma komai sai da yardan Allah. Nan dai suka yi ta mini faɗa tare da fahimtar da ni wasu abubuwa. Inda muka fito, Abba ma inda yana nan muka yi masa sallama, banda Hajiya Mama da ta yi mana Allah ya kiyaye, domin tana da kunya da kawaici. A falon Abba muka same su dukansu, inda nasiha ya ƙara yi mana da addu'a muka ɗauki hanyar Abuja. Tunda muka ɗauki hanya na limshe ido na, bacci ya ɗauke ni a haka. Sai da muka shiga Abuja da saura rana, kai tsaye gida muka wuce. Inda na fito na nufi ɓangare na da addu'an da ke bakina.
Ba su falo, don haka na shige ciki na buɗe ɓangare na. Sai da na taka na dakata na yi addu'a tukunna. Bayan na shige ne da ina riƙe da handbag ɗina, na faɗa banɗaki na yi addu'a saboda a matse nake. Na je jikina, abin da ke jikina ya dame ni wannan faɗin. Wanka ne na canza wani kafin na fito. Lokacin da na samu an shigo mini da kayana ɗakina, na gama kimtsawa, na zo na kawar da kayan zuwa inda ya dace. Ban huta ba na fara gyaran ɓangare na saboda kwana biyun da na yi bana nan ya yi ƙura. Inda ya shigo ya same ni ina gyara, ya ce, "Ke ba za ki bari ki huta ba wannan aiki da kika ɗauka wa kanki?" Ya yi magana ne tare da cewar akwai masu aiki a gidan nan, ban san me yasa ba ke ji ba. Lokacin na ɗago na ce da shi, in dai don wannan aikin ne zan iya yi wa kaina, sannan kuma a gaban ka fa kaji aka ce in samo nawa masu aikin da za su yi min aikin, ba dai yan uwanta ba. Ni kuma ko banza ban ga dalilin da zai sa in sa yan uwanta su gyara min ɗaki ba da raina da lafiyata. Bai amsa mini ba sai cewa ya, "To me zaki ci yanzu? Zan fita in samo mana abin da za mu ci." Bana jin cin komai, ka bar shi kawai. Ya maida tare da maida hankali na ga abin da nake, yana kallo na yadda ya ga fuska na a daure tun fitowar mu daga gidansu. Ni kuma haushin shi nake ji, wadda ina ganin zancen laifin da na ji Hajiya Mama tana mishi a kaina. Na ƙudiri niyyar koda ya kawo ba zan karɓa ba da yardan Allah. Bai dawo ba sai wani lokacin da ya dawo ɗauke da ledodi a hannun shi. Inda ya shigo ɗakina ya same ni, na yi shiru, na yi ƙasa da kaina ina tunani. Ya ce, "Me ke faruwa ne na ganki haka?" Ɗagowa ne na kalle shi haɗi da kau da kaina gefe, na ce, "Babu komai." Ya ce, "Ga abinci na, ina gama, in kin gama tunanin sai ki ci." Ya fice, na bi shi da kallon haushi. Ban buɗe ledan ba sai bayan magariba, da yake ina fashin sallah. Bayan na yi addu'a ne na jawo ledan na duba. Kaya ne abincikan kala kala, gashi na haɗe daga kaza. Abincin na ɗan taɓa kaɗan na ja na ci kazan. Waya na ya ƙara, na duba, Maryam ne ke kira na. Na ɗauka haɗe da faɗin, "Yaya aka yi ne ‘yan mata?" "Ayya, matan aure ke dai, wato kenan kin samu miji kina ƙoƙarin watsar da karatu. To me aka yi da maza?" In ji ɗan Daudu. Ina nan dai, miji dai yana nan, yanzu dai zan yi karatu na. To menene kuma? Khadija, ba na son sharri ba wallahi, mu yi maganar gaskiya. Ina sauraron ki. Yaushe za ku dawo Kaduna? Na ce, "Af Monday. Kuna da test a department ɗinku, ɗazun na haɗu da Ruth take faɗa mini. Ni dai ina nan, ni kam ina Kaduna muna holewar mu, ina ni ina wani test yanzu kam. To Khadija, ki dawo, ki dawo ki yi covering na abubuwan da kika rasa. Na ce, "Sai wani sati." Maryam ta yi ihu haɗi da cewar, "What?" Na ce, "Da gaske." Ta ce, "Kada fa ki jiƙa wa kanki carry over." Na ce, "Yau kuma ashe ni ban ma san ta inda zan fara ba. Ki dawo a cikin satin nan." Na ce, "Ko shikenan, in Allah ya yarda zan dawo. Ni yanzu haka ma ina Abuja fa." "Da gaske, Khadija?" Na ce, "Da gaske mana, zan faɗa miki haka, wallahi ina Abuja. Ta yi ajiyar zuciya haɗi da faɗin, "Da safe ki dubi hanya na zan shigo. Ki bar shi, ba ma sai kin zo kin dame ni ba, ina hutu da mijina." Ta ja tsaki tare da faɗin, "Allah dai ya sa da gaske hakan kike, ba cika baki ba." Na ce, "Abin da kuka kawo ni na yi kenan ai, to me zan yi in ba shi ba? Me abin cika baki? Shegiya mai daɗin bakin tsiya. Allah ya sa da gaske kin yi abin da ya kamata, kar in zo in ga abin da ba shi ba." Ina ɗaga kaina na gan shi a tsaye daga kofan ɗin yana saurare na, fuska a daure kamar ba ni ne magana yanzu ba. Maryam ce a layi, na ji yana tambaya. Na ce, "Dole sai ka san da wadda nake waya ne? Dan bai cikin baya cikin dokokin da aka faɗa mini zan yi. Matsala ta da ke kenan, baki sar maganan arziki ba sai kin yi wa mutum tsiwar nan take." Ban mishi magana ba sai wasa da in da naman da ke hannuna nake. "Ki ci abincinki, ni fita zan yi. Na zo na yi miki sai da safe ne, dan na dawo ba zan shigo ba, dan na gaji ina son in huta." Ban ce da shi komai bai juya zai bar ɗakin, ya juyo haɗi da faɗin, "Wannan abin naku ya ishe ni, yaushe zaki gama ne kam?" Wani abu kuma, wani abu ne? Na ɗago ina kallon shi cikin jin haushin maganan. Ya ce, "Abin da yake sa ki ciwon mara mana." Na ce, "Ban sani ba, sirri na ne." Dariya ya fice daga ɗakin ɗin. Guntun tsaki na ja tare da cewa, "Fatara kayan tsiya." In ƙofa na na rufe daga nan tare da bin kusurwan ko'ina na tofe ta da addu'a. Zuwa yanzu kuwa ina jin tsoron lamarin Nafisa ta yadda kowa baya faɗan alkhairi a kanta sai akasin haka. Ina mamaki a raina, wani irin kishi ne gare ta haka, kamar ta fi kowa sanin daɗin miji. Na ce a raina, Allah dai ya ba wa Anti Fati haƙuri.
Bacci ne ya fara ɗauka na. Cikin bacci sama-sama na ji kamar hayaniya. Na kasa kunne ina sauraro. Hayaniyar mutane ne ke tashi. A zabure na miƙe domin jin hayaniyar na yawa. Na fito falo na duba, lokacin ko 10 na dare saura. Ihu kamar babu lafiya. Na buɗe ƙofa na fito, daidai lokacin ne ko na tarar yana jibganta daga sama suna saukowa ƙasa, tana buga mai duk abin da ya zo gabanta. Ga sauran yan uwanta na tsaye suna kallo, sai tsuma suke yi har zuwa yanzu inda na ji sun ɗauki kururuwa. Na juya da sauri na ga abin da suke ma ihu lokaci ɗaya haka. Nafisa ne ta ɗauko dirowa fulawan kwandon fulawan da ke wurin nan, inda ya murɗe ta ya ƙwace yana dukanta. Ta ƙariso, na ƙariso da sauri haɗin da faɗin, "Ka ƙyale ta mana, kashe ta za ka yi ne? Dan Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ta. Me yasa za ka biye wa mace? Kana so ka je ka yi kisan kai a gidanka ya juyo kanka. Me yasa haka?" Ya juyo ba tare da ya sake bin ta kanta ba, ba ta yi saduda ba. Nan ma ƴan uwanta suka yo kanta suna batun suna ƙoƙarin ɓamɓare ta a jikin shi. Nan ta yo kansu inda ya ƙara ta watsar da su, ta sake yowa kan shi, shaƙe ta yi tare da faɗin, "Zai kashe ni." Juyowa gare ni ta yi tare da cewar, "Ƙwarai zai kashe ni, mugu azzalumi kawai." Shaƙe shi kawai a sake shi suka yi inda suka yi. Daga baya ya juya gurin su haɗe da faɗin, "Za ku sake ni ko kuma sai na yi muku abin da ba haka ba?" Ranar na ga tashin hankali ba kaɗan ba a gidan, domin dukansu sai da ya musu kata-kata ba kaɗan ba. Ya shiga ya maza inda suka yo kanshi suna su ɗin ma cikin kuka. Yare take bana jin, yare suke bana jin abin da suke faɗi. Naga nan take na ga sun dare sun ba da wuri. Hakan ne yasa na fahimci gargaɗi ta yi musu. Ɗaki na kawai na shiga na kira Yusuf cikin tashin hankali nake faɗa masa, "Ka zo yanzu, gida babu lafiya." Na kashe wayana. Ba ɗauki lokaci ba Yusuf ɗin ya shigo. Ban san irin gudun da ya yi a hanya ba, inda kawai na ga ya iso gidan. Yana shigowa kai tsaye wurin AA ya nufa. A lokacin ne na ƙarisa kusa da shi nema ina faɗin, "Ka dubi jini na zuba a hannunsa daga gefen goshinsa ma haka. Ku je asibiti da Allah, a bar gidan nan da shi zai fi." Wurina ta juyo da masifa tana faɗin, "A kanki aka yi mini haka ba? Da ke da shi kun nemi rashin kwanciyar hankali a gidan nan, kun samu ci gaba, kun samu ci gaba. Daga haka da ni da ku yadda ya kamata za mu yi ta. Yanda ya zubar min da jini a jikina sai na zubar miki da jini a gidan nan. Duk kayan da ke jikinsu ya lalace. Kada ki soma, idan kika ce za ki yi haukanki a kanta sai na yi miki abin da baki zato ba. Duk ranar da kika kai gigin wajen kika yi gigin taɓa ta, to a sel za ku kwana dukkan ku, na gaya miki." Ai kuwa nan kuwa take ƙoƙarin matsowa gabana, sai to lallai kam sai dai in kwana a sel ɗin tunda hakan ne kuwa. Ta yo kaina a guje, Yusuf ya shiga tsakaninmu yayin da AA ɗin ma ya taho. Na ce, "Ka bar ta mana, ka bar ta ta gwada haukanta a kaina tukunna. Idan kuwa kika yi gangancin hakan to za ki yi mugun raina kanki a gidan nan. Ki kiyaye ni, kar ki gane a haka. To haukana ya wuce naki, domin duk masifan da kike ji da shi haukana ya wuce naki." Kallo na take ido buɗe, ba ita kaɗai ba hatta ƴan uwanta da suke wurin. Idona ya gama rufewa a wannan lokaci. "Dida, ki shige ɗakin ki nace, kar ma ki ƙara fitowa na." Yana magana tare da bani command. Kamar zan yi magana sai kuma na juya na tafi, na sa wa ƙofa na sakata na bar su. A ranar da yakan bacci ya gagare ni, duk yanda kai ga iya satan shi ya gagara ɗauka na. Ina rufe idona nake ganin su cikin yanayin da na gansu. Bayan Yusuf ya kai shi asibiti an mishi dressing na ciwon ne ya dawo da shi gida. Sun daɗe a mota suna magana, yana faɗa musu wai murɗe mai gaban shi Nafisa ta so ta yana bacci. Gaskiya wannan matan nan naka bata da hankali. To a halin yanzu kashe ka take sanye ko ma menene dai, idan ta yi haka ta ja mana, ta ja wa mutane matsala ne. To me ya kai ka haka? Ni fa wannan matan tsoronta ya kama ni. Eh, ka san dai tun wuri akwai abin yi, ya kamata a ce haukan nan nata yana da kyau a fahimci hakan. Mai yiwuwa haukan tana da shi da gaskiya motsa ne. Tana zargin na je na sadu da sauran matana ne, shine wai take ƙoƙarin yin wannan aika-aikar da ka gani. Da mamaki ya kalle shi ya ce, "To me take nufi? Dama ita kaɗai ce macen da za ta ga za ka sadu da ita ko me? Ban san wannan haukan nata ba, abin da ke damuna kenan nema. Lallai da babbar matsala.
Ina ga idan ta ga Khadija ta fara haihuwa a gidan nan, to a wannan ranar za ta haɗi rai ta mutu kenan da alama. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 34. To don haka duka duka sai mun haɗu a littafi na gaba kawai.